Ni mutum ne mai yawan fushi, kuma sai ya zanto ni ke kulawa da mahaifinmu baya da lafiya. Sakamakon yawan fushi na wani lokacin da kan yi masa tsawa ba dan ina so ba. Yaya hukunci na? Hukuncin ka shine ka shiga ƙarƙashin hani, tunda Ubangiji ta Allah ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Wato kar ka faɗa mahaifanka ko da tak, ko da ko da tsaki kamar bai halatta kai wa mahaifinka ba. To balantana kuma tsawa. Allah ce wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu magana ta mutunci da girmamawa. Da haka ƙoƙari za ka yi ka yaƙi kanka, ka hana kanka fushi din, musamman wajen mu'amalantar mahaifinka. Idan har kana so ka tsira daga azabar Allah ranar tashin kiyama, in kuma har kana son Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarka. Amma kar ka kafa hujja da yawan fushinka ka rinka yawa mahaifinka tsawa, wannan ba daidai ba ne ba. Wannan kuma yana cewa ina tambayar wanda suka fi kowanne sauƙi ne saboda na gaji yau sosai da sosai, ba san me ya faru ba. Dan Allah malam, ni dan Tijjaniya ne, to amma a sakamakon sauraron karatunka a kafofin yaɗa labarai yasa na fahimci tafarkin sunnar Manzon Allah. Akwai 'yan tambayoyi na kamar haka. Na farko, shin za a iya yin nafila bayan kammala sallar jami'i a masallaci? Eh, ana iya yin sallar nafila bayan an kammala sallar jami'i. Kuma kar ka manta da cewa ma akwai nafilfilin da ake kira arrawatib, raka'a 12 a yini, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukan wanda yake kiyaye su Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Biyu ta raka'atan alfajri, sannan sai raka'a 6 lokacin azhar, huɗu kafin azhar, biyu bayan ta. Kaga in ka hada raka'a 8 kenan. Daga nan sai raka'a 2 bayan maghrib, kaga ya zama 10 kenan. Sai raka'a 2 bayan sallar isha'i, to kaga waɗannan idan ka hada sun zama raka'a 12. Su ne rawatib wanda manzo Allah ya yi horo da a rinka yin su. Da haka zaka iya su a cikin masallaci in kana so, zaka iya bari kuma sai ka je gida ka yi in kana so. Da haka ba laifi ba ne dan mutum ya yi nafila a cikin masallaci. Sai dai manzo Allah ya ce ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhizuha qubura. Wani kaso na sallar ku ku sa shi a cikin dakunan ku a gidaje, kar ku riki dakunan ku kamar makabarta. Ma'ana irin yadda ba a sallah a makabarta, kar ku riki dakuna su ma su zanto ba a sallah a cikin su. Sannan shin za a iya zama a yi wata ibadar a masallaci bayan kammala jam'i? Me zai hana in dai ibadar nan shar'antacciya ce kuma akan tsarin koyarwa manzon Allah take, ba bid'a ba ce, mutum zai iya tsayawa yi. Bayan kammala sallar farilla zaka iya tsaya kai karatun alqur'ani ko ka ci gaba da zikirin Allah ta fuskar haila, tasbihi da sauransu, ko ka ci gaba da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk zaka iya yin waɗannan. Sannan da ƙarshe gaba ɗaya yayi mana fatan Allah ya saka mu cikin jannatul firdaus. Muna fata amin summa amin. Wannan kuma ya ce nasihar da aka yi sati 2 da ta wuce game da waɗanda suke da abin hawa su rinka tallafawa waɗanda ba su da shi wajen zuwa karatu ta yi amfani. Yace domin rannan na tafi an tashi da karatu sai waɗansu yan uwa suka zo wuce na keke, ni kuma na tafiya a ƙasa, sai suka tsaya suka biya mun kuɗin a caɓa zuwa unguwar da zani. Da haka muke fatan dai yan uwa da su ci gaba da yin wannan abu. Sannan yayi magana zuwa ga principal na wata makaranta ko wanda yake tursasa ɗalibai su aske gemun su. Ina ga kuskure ne ko jahilci, ko dai zanto ya jahilci cewa shi gemu din sunnar Manzon Allah ne. Wannan ba abun mamaki ba ne jahilci haka. Da makaranta ce ta boko kuma kila bai yi karatun addini ba shi principal ba. Saboda haka a nan zai iya jahiltar muhimmancin gemu cikin addinin musulunci. Shi sai ya ga cewa kamar yara yan sakandare rashin kunya ne su tsaye da gemu bayan iyayen su su tsayar ba. To shi gani yake ma tarbiyya yake koya musu a irin wannan yanayi. Ta iya yiwa kuma a dan bid'a ne, yana so ya tursasawa yara za su yi sunnar Manzon Allah. To wannan kaga sai an tattauna da shi principal din ko an Gan shi sannan za a iya sanin wannan. Ina gana daga cikin abin da zai taimaka masa a rubuta masa nasiha a rubuce a kai ofis ɗinsa. Ba lallai ba ne sai kai ɗalibin makarantar, kila a gane ka in ka je kaiwa ko ma sun je ganka ya shaida cewa kai ne ka kai, kuma a zo a tsare ka a assembly ya yi maka bulala. Duk wannan bata gagara ba, tunda dai kai ɗalibi ne a wajen. Amma ta wata hanya daban ko ba ta hanyar ka ba, idan an san irin waɗannan nasiha ake musu a faɗakar da su. Kuma lokacin da za a yi wa mutum nasiha sai a yi masa da lafazin da zai karɓa. Kada sai ya kai makiyin sunna la'anan ne, mun ji duka hana a tsaye da gemu a makarantar ka don tsabar faɗa da sunnar Manzon Allah, to wallahi ka kiyaye kanka, wuta tana nan tana jiran ka. To kaga wannan ban tsammanin zai tasiri sosai da sosai. Amma kyauta ta masa san cewa tarbiyya ce yake son yayi, yadda yake ƙoƙarin tarbiyyar da yara da ɗabi'a da halaye, to sai da kuma ga wani kuskure da ake ganin ya kamata a faɗakar da shi dan ya ciki, idan ya daina ya cike kamala da yake da ita a kamala ta bani adam. A yi bayanin gemu ɗin da kuma hadisan da suka ce a bari, a kwatanta, a faɗa masa bambanci da ke tsakanin sunna da kuma al'ada. Al'adanta mutane ba sa barin gemu, ko kuma alal akalli yara ba sa barin gemu sai bayan sun zama manya. Amma a sunnance kuma shi gemu lokacin fitowarsa shine lokacin tsayar da shi. In ya fito kawai tsayar da shi, ba a cewa sai mutum ya kawo ɗinsu shekaru su zama. Ina ganin an yi wannan kila Ubangiji ya taimaka ka ga ya fahimta ya daina wannan fada da sai ku yi haƙuri mu dakata a haka. Ina ba da uzuri cewa sati mai zuwa ina kyauta da san zan ɗanyi wata tafiya, kila kuma ba zan dawo kan kari yadda har in dawo mu zo mu yi karatun ba. Ina shakkar haka, a madadin in yi ya zanto na yi alkawari ban cika ba, sati mai zuwa idan Allah ya kai mu zai zama ba karatu kenan, sai bai bi masa. Asabar mai zuwa zai zanto ba karatu kenan, sai Asabar din da take bi mata insha Allah ta'ala, saboda wadansu uzurruka da suka taso. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Kalli rayuwarsu ɗaya daga cikin biyu don misali. Allah maɗaukakin.